Da yawa mutane suna karɓar bashi ne don biyan buƙatar kansu, duk da cewa wasu na karɓar bashi ne domin sana'o'i. Amma duk da hakan sukan ƙin biyan bashin da suka karɓa, ko da kuwa suna da damar biyan bashin. Wannan yasa mutane da dama ke ƙin bayar da bashi ko da kuwa suna da hali, duba da rashin cika alƙawarin da wasu masu karɓar bashi suke yi, duk da faɗakarwar da malamai ke yi akan biyan bashi. Mun zanta da wasu al'umma a jihar nan akan ko suna biyan bashi.
To dole ce ai, ka san yanayin rayuwa da aka shiga, ruwa yau ruwa gobe, ai dole a ci bashi. Ai dole ma in biya saboda ina so a bani gobe, amma dai da gumin goshi da waye da haka ake yagewa a biya bashin gaskiya. Ni ina kira ga su suke hana wani ya bayar. Idan wani ya niyya zai baka, to idan ya tuna wancan ya ce bayar.
Haka kuma mun zanta da Malam Nasiru Darma, inda ya yi mana ƙarin haske akan cin bashi a mahangar addini.
Cin bashi yana da illoli daban-daban waɗanda lokaci ba zai baya a ce an abun nan ba, domin karatu ne mai zaman kansa. To amma dai a taƙaice, cin bashi yana daga cikin babban haɗarinsa shine akwai zubar da ƙima, akwai zubar da mutunci, wanda kana so ka gudanar da wani abu amma wannan yakan hana ka ka gudanar da wani abu da kake so ka gudanar da shi. To amma cin bashi ba haramun ba ne a musulunci idan da akwai larurar a ci. Musulunci ya baka dama ka je ka ci bashi inda akwai larura, musamman ko bashin da ya dace da na addinin musulunci, domin akwai bashin da yake ya saba ka'ida, kamar cin bashi na banki na ruwa, in ba larura ta kai larura ka rasa yadda za ka yi ba, ya shiga babu barurati, to wannan sai shi amma ɗin a ci bisa babu barurati. Amma haka kawai mutum ya maida zuwa ko banki ko wani waje da ake bada bashi da ruwa, ko naira 5 ce za a ɗora a kai a matsayin ruwa, to wannan haramun ne, musulunci ya hana.
Da ƙarshe Malam Nasiru Darma ya ja hankalin al'umma da su guji cin bashi matuƙar sun san ba za su iya biya ba. Suwidi Hamza Adam, Aminci Radio.